A yau zan baku wasu kasuwanci guda uku wanda za ku sami ƙarin kuɗi da yawa. Idan kuna sha'awar fara kasuwanci, tabbas kun san cewa akwai dama da yawa a yanzu. Wataƙila a yanzu kuna da wasu ra'ayoyin kasuwanci ko kun riga kun kalli wani bidiyo kamar wannan. Amma matsalar yawan kasuwanci a yanzu ita ce ba sa biyan kuɗi mai yawa. Alhali kuma ku kuna son ku samu kuɗi ne masu yawa. Don haka yau zan baku ra'ayoyin kasuwanci guda uku inda za ku samu ƙarin kuɗi da yawa. Kuma kasuwanci ne waɗanda ba su da wahalar kafawa. Don haka za ka iya fara su kai kaɗai ko kuma tare da wata ƙungiya idan kana son ka raba kuɗi a tare. Amma idan ka kasance kamar ni, wato baka son raba kuɗi tare da wasu, to kana iya fara wannan duk kai kaɗai, kuma ka riƙe duk kuɗin a gare ka. Inda waɗannan kasuwanci za su burge ku, ko da a yanzu kana zuwa a makaranta ne ko kuma kana da wani kasuwanci daban, to duk wannan ba zai tare ba, za ka iya yin su a ko'ina. In kun shirya, kawai mu je mu fara. A cikin wannan tasha muna magana akan abubuwan da suka shafi kasuwanci da kuma abubuwan da suka shafi rayuwa, wato yadda ake cin nasara da dai sauran abubuwa kamar motivation da Hausa. Don haka kenan ku danna subscribe a wannan tasha da kuma danna ƙararrawa ta yadda za ku samu bidiyo duk sati. Ra'ayin kasuwanci na farko shine ilimin fasaha. Tare da duk mutanen da ke amfani da fasahar zamani, wayoyin salula da kwamfutoci. Duk waɗannan mutane sau da yawa suna samun matsaloli game da na'urorinsu. Don haka anan ne fasaha take taka rawar gani. Tabbas akwai wasu mutane da ke kallon wannan bidiyo waɗanda suna da wannan ilimin fasaha amma ba su sani ba. Za ku ga cewa a duk yayin da wayar kake da wata matsala, to kai ne ke gyara wata matsala. Ko kuma ban sani ba idan kai kamar ni kake, wato a duk yayin da wayar wani ke da wata matsala, to kai ne mutum na farko da za a nema domin ka gyara wata matsala. Kenan kaga akwai wata fasaha da kake da ita a yanzu, don haka kar ka yi sakaci da wannan. Kuma ko da akwai wata fasaha da baka sani ba wadda kana sha'awar koya, to kana iya ka shiga a cikin YouTube. Ina ƙara cewa YouTube ita ce makarantar rayuwa a yanzu, domin ana samun duk wani abu da zaka nema. Misali, ni yadda nake misali, idan wani ya zo ya ce, "Uzairu, dan Allah ina da wata matsala da wayata, ina son ka gyara min." Ko da tabbas na san da cewa ban iya gyara wata matsala ba, zan gaya masa cewa kawo na iya. Kafin ya lura, ni kuma na samu lokacin shiga cikin YouTube domin na binciki ta ya ake gyara wata matsala. Kuma ko sai na samu. Don haka akwai matsaloli da dama da zaka iya gyarawa da kanka na wayarka idan har ka bincika a cikin YouTube. Misali, yadda ake canza screen ɗin waya. Mutane da dama na ganin cewa mawuyacin abu ne, alhali abu ne mai sauƙi sai in baka gwada ba. A cikin YouTube akwai yadda ake canza screen ɗin iPhone, Samsung da duk sauran wayoyi. Akwai bidiyo a kai. Don haka wannan fasaha za ku iya koyon ta cikin YouTube, sai ku kafa kasuwancinku kuma za ku iya samun kuɗi masu yawa. Ku danna ma wannan bidiyo like domin ya isa ga mutane da dama. Na san za ku yi wannan. Ra'ayin kasuwanci na biyu shine ƙirƙirar wani application ko website. Idan aka ce ƙirƙirar application, za ku yi tunanin cewa wani abu ne mai wuya sosai. Amma kar ku damu, shi ma za ku iya koyon sa a cikin YouTube. Abin da ya kamata a ce kun samu idan za ku farawa shine ordinateur. Ban sani ba da Hausa watakila kwamfuta ake cewa. Wannan ne kawai kuke da buƙata idan za ku farawa. A yanzu irin wannan kasuwanci shine ake yayi. Wato wani kasuwanci ne da ake yin sa da tsada sosai. Ana samun kuɗi masu yawan gaske a ciki, domin ba kowa ne ba zai iya ƙirƙirar application ko website sai ƙwararru. Kullum akwai kamfanoni da dama da suke da buƙatar application ko website domin ci gaban kasuwancin nasu. To anan ne zaka gwada damar ka. Ko kuma ma zaka iya zuwa shago-shago kana ba su shawara da su sami application na kansu domin ci gaban kasuwancinsu. Kaga suna yarda, kawai sai kai musu aikin su biya ka. In ma baka samu duk wannan ba, wato baka samu wani ba wanda zaka kirkira masa application ya biya ka, to kana iya ka kirkiri wani application wanda mutane za su riƙa shiga a cikinsa a kowace rana. Bayan ka gama wannan, kawai sai ka saka talla a cikin wannan application ɗinka. To a duk yayin da wani zai ga wannan talla, gani kawai zai yi, amma kai zaka samu wani yanki na kuɗi. Mutane da dama sun yi kuɗi ta wannan hanyar. A yanzu idan kana sha'awar fara wannan kasuwanci, za ka shiga a YouTube ne ka rubuta ta ya ake ƙirƙirar application. Ka rubuta da English ko kuma da Faransanci. Inda English ne za ka rubuta, misali za ka zo ka rubuta "how to create a mobile application". In kuma da Faransanci ne sai ka rubuta "comment créer une application mobile". Za ka samu amsa. Ra'ayin kasuwanci na uku shine YouTube.
Idan ka ga cewa duk abubuwan da na faɗa a baya ba ka iya yin su ba, to aƙalla ina sa tsammanin cewa za ka iya saka bidiyo a YouTube domin ya fi komai sauƙi. Amma hatara, ba wai bidiyon wani za ka ɗauko ka saka a channel ɗinka ba, a'a, da kanka ne za ka ƙirƙiri bidiyon ka. Kuma domin haka kana da buƙatar kamera da microphone. In baka da wannan, to kana iya farawa da wayarka. In ma baka son fuskar ka ta fito a cikin bidiyon, to kana iya kai yadda nake. A cikin ku duk babu wanda ya taɓa ganin fuskata sai waɗanda suka sanni a rayuwa ta haƙiƙa. Domin na baku ƙarfi, ni duk waɗannan abubuwa da na tsara muku ina aikata su. Na fara ne a wannan shekara, kuma ina sa ran cewa nan zuwa ƙarshen wannan shekara zan fara samun kuɗi a gare su in Allah ya yarda. Ina gyara wa mutane matsaloli a cikin wayoyinsu, sannan kuma na iya ƙirƙirar website da kuma application, gani kuma da YouTube channel. Kenan kun ga gani ɗan makaranta, amma ina kasuwanci na ba tare da na fita kasuwa ba, kuma ina ci gaba da zuwa a makarantata.